Wannan shine pastor ɗin da ya musulunta sama da sau biyar a gurin manya-manyan malaman Najeriya. Allegedly, a halin yanzu ya ƙara musulunta a wajen Dr. Abdallah Gadon Kaya. Ina zaune ɗazu nan ake tura min bidiyon wannan bawan Allah, ake min bayanin yadda yake rayuwarsa. Cewa wannan bawan Allah shi jinin Fulani ne, kuma asalinsa musulmi ne ya koma Kiristanci. Ga baya kuma yanzu gashi ya dawo zai ƙara musulunta, kuma mutane sun ce ya musulunta ya fi so bakwai. Kuma babban abin da yake ba mutane mamaki shine yadda ya kalli fuskar Dr. Abdallah Gadon Kaya ya dinga zambaɗa masa ƙarya. Bari in samu wannan bidiyon mu kalla kafin mu ci gaba da bayani.
Ni ma musulmi ne da usul ɗina. Ni Fulani ne. Ɗan can Adamawa, Yola. Iyayena ne suka ɗauke ni da hannunsu suka ba ƙungiyar mission. Domin ɗan mission sun je sun ce a ba da yara a je a yi sponsor ɗinsu school. In sai iyayena da sun binciki irin makarantar shi ne aka tura ni. Yanda aka tura ni, sai da na yi shekara 15 ban sake na ga iyayena, sai dai waya. Da ƙarshen kawai iyayena suna zaune sun gani ina wa'azi a tashar TV Yalwa a Jos. Sun zo ana challenge shi ne, ina gaya masu, to ku ne kuka ɗauke ni da hannunku kuka basu. I think a cikin kunan kun san Azaman Azaman. Accident ɗin shi tare da ni ne da shi a cikin mota ɗaya aka yi accident.
Mai da kuke ji a ce wasa shi abokin Azaman ne, wannan faston da aka dinga fama da shi a kwanakin baya, da daga baya hatsari ya mutu, kuma wannan hatsari nashi ya zama babban izina ga mutanensa. Kun san duk abin da ya zo Kano an kawo ƙarshen sa. An yi tagging ɗina several times, an tura min wannan bidiyon, kuma a halin yanzu ina ci gaba da bibiya. Ba mu san menene mission ɗin wannan bawan Allah ba da kuma abin da ya ɓoye a zuciyar shi domin ya cutar da musulunci. Saboda ku sharing wannan bidiyon domin al'ummar musulmai su gani kuma su ankare, domin an ce ma yana cutar mutane. Ni kuma ina ci gaba da binciken dalilin da yasa yake wannan abin. Daga zarar na samu zan dawo mu haɗe a bidiyo na gaba.